Labaran TNU Hausa na wannan rana ta Lahadi 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun kuɓutar da 'yan mata 12 da ISWAP ta sace a Borno. Likitoci a Najeriya sun janye yajin aiki da suka tsunduma bayan kusan cika wata guda da fara yajin aikin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa tsohon shugaban INEC a matsayin ambasada. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa fiye da mutum 300 sun rasa rayukansu sakamakon ambaliya a ƙasar Indonesiya. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NARD ta dakatar da yajin aikin sai baba ta gani da ta fara kwana 29 da suka gabata. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Muhammad Suleiman ya wallafa a shafinsa na X ranar Asabar da daddare, ya ce ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a zaman majalisar zartarwa. Muhammad Suleiman ya ce ƙungiyar ta dakatar da yajin aikin ne na tsawon mako 4 sakamakon cimma wasu yarjejeniyoyi da gwamnatin Najeriya kan buƙatun ƙungiyar. Ya ƙara da cewa ana sa ran kammala cimma manyan batutuwan da suka janyo yajin aikin, irin su biyan kuɗin ƙarin matsayi da bashin albashi da mambobin ƙungiyar ke bin gwamnati da aiwatar da biyan alawus na musamman nan da mako 2 masu zuwa. Yajin aikin likitocin ya jefa wasu asibitocin ƙasar a cikin matsala daban-daban, inda marasa lafiya ke kokawa da rashin likitoci a wasu manyan asibitin ƙasar. Rundunar Sojin Najeriya ta ce dakarunta sun samu nasarar daƙile wani mummunan harin ta'addanci a garin Chibok da ke kudancin jihar Borno. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta samu bayanan sirri kan yadda 'yan ta'adda fiye da 300 ke yunƙurin ƙaddamar da wani mummunan hari tsakar daren ranar Asabar a garin Chibok. Sanarwar ta ce bayan samun bayanan sirrin, sojojin sun shirya suka kuma yi wa mayaƙan ƙwaton ɓauna, inda suka samu nasarar wargaza shirin nasu. An ɗauki kusan sa'o'i 2 ana musayar wuta tsakanin sojojin da mayaƙan kafin dakarunmu su samu nasarar fatattakar su ba tare da asarar koda jami'i guda ɗaya ba, in ji sanarwar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Mahmud Yakubu matsayin ɗaya daga cikin jakadun Najeriya. Sunan Mahmud na ƙunshe cikin jerin sunayen mutum 32 da Tinubu ya aika wa Majalisar Dattawan ƙasar domin neman amincewarsu. A farkon watan Oktoba ne Mahmud Yakubu ya kammala aikinsa a matsayin shugaban hukumar zaɓen ƙasar bayan yin wa'adi biyu kan shugabancin hukumar. Najeriya ta shafe kusan shekara 2 ba tare da jakadu a ƙasashen ƙetare ba, wani abu da masana diflomasiyya ke ganin baikon gwamnatin ƙasar. Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da wasu 'yan mata 12 da mayaƙan ISWAP suka sace a gundumar Musa da ke yankin ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno. Cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar da maraicen ranar Asabar, sun ce yanzu haka 'yan matan na wani sansanin soji mai tsaro domin kula da lafiyarsu kafin sada su da iyalansu. An dai sace 'yan matan ne ranar 23 ga watan Nuwamba lokacin da suke tsaka da aiki a wata gona a jihar Borno, inda mayaƙan ISWAP ke gudanar da harkokinsu. Rundunar sojojin ta kuma yaba wa dakarunta da sauran haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka taimaka wajen kuɓutar da 'yan matar. Sanarwar dai bata yi cikakken bayani kan yadda aka ceto 'yan matan ba. Daga ƙasashen ƙetare kuma, ana ci gaba da aikin ceto a tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesiya, inda ambaliyar ruwa da zabtarewar laka suka yi sanadiyyar rasa rayukan fiye da mutum 300. Ruwan kamar da bakin ƙwarya da aka yi a yankin ya janyo ba a iya kaiwa ga wasu wuraren domin kai ɗauki. Haka ma rashin kyawun hanya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke yi wa ma'aikatan ceto tarnaƙi. Mazauna yankin sun ce an sace dukka abincin da ke shagunan yankin, yayin da wutar lantarki da intanet duk sun katse sakamakon iftila'in. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram duk a TNU Hausa.
Da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.